Domin jin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau za mu nuna muku yadda ake doya da ƙwai ta fulawa, yadda ƙwanki zai kama. Yanzu dai ga doyan mu nan mun fafferaye ta, muna wanke ta. Yanzu za mu zuba ta a cikin tukunya yadda za ta dahu. Idan ta dahu, yadda za mu yayyanka ta ba tare da ɓata lokaci ba. Ku biyo mu. Yanzu nan ga fulawar mu mun ɗauko, za mu kwaɓa ta a cikin wani kofin daban yadda za ku gane. Nan kuma ga ƙwanmu nan mun ɗebo guda biyu, za mu fasa shi, mu buga shi sosai. Idan mun gama fasa shi, za mu ɗauko wannan fulawa tamu da muka riga muka kaɗa ta. Bayan mun kaɗa ƙwan, za mu ɗauko ta mu zuba a ciki, mu juya ta. Sai kun kar ku manta, idan kun zuba fulawar, sai kun juya sosai sun haɗe jikinsu da ƙwan da fulawar su haɗe jikinsu sosai. Yadda ƙwan ba zai gefe ba, fulawar ma ba za ta yi gefe ba. Kuma kar ku manta, fulawar ba wai da yawa can za ku zuba ta sosai ba. A'a, kawai ana ɗan zuba ta ne saboda wani sa'in za ka ga in ka zo dafa doya, za ka ga ƙwan bai kama jikinta ba. To shi ne muka fito da wannan hanya yadda ƙwai zai rinƙa kama jikin doya. Yanzu ga albasan mu nan mun zuba, bayan mun fara zuba fulawar mu sun haɗe da ƙwai, sai muka zuba albasan mu yadda za su haɗe, muna juyawa. To yanzu za mu ɗauko spices ɗinmu za mu zuba. Shi ma idan mun zuba, za mu juya ya juyu sosai yadda zai haɗe, saboda kun san wani sa'in in ka zuba magi, idan baka juya shi ya juyu ba, sai ka ga wani wajen ya narke, wani wajen bai narke ba. To ga shi nan muna zubawa, za mu kaɗa shi ya haɗe jikin shi sosai. To yanzu ga shi za mu zuba curry ɗinmu a ciki domin mu soya doyarmu yadda za ta yi daɗi. Shi ma idan kun zuba kayan spices ɗin, sai kun buga su sosai, amma ni curry kawai na saka saboda bana buƙatar komai, saboda na sa albasa da yawa. Idan kun lura, za ta maye min ƙarnin komai da yake jiki. To yanzu ga mai mun ɗora a wuta, har mun zuba doyarmu ta soyu. Kun gani? Kun ga yadda ƙwan ya kama jikinta. Bari ma sai an gama za ku ga yadda za ta yi. Yauwa, to kun gani yadda ƙwanmu ya haɗa jikin shi. Sannan kuma akwai sauce da za mu yi muku wadda za ku haɗa da wannan doya. Ga albasan mu da yawa mun yanka, ga kayan miyan mu mun yi blending ɗinsu a grater. Amma fa albasar da yawa za ku yanka ta tare da koren tattasai. Nan na zuba mai ne a wuta, na ɗora, da ya ɗau zafi sai na zuba mishi kayan miya. Nan ga shi nan na zuba yana ta dahuwa. Kun gani yana ta dahuwa? To yanzu zan ɗauko wannan albasa tamu da muka yanka tare da koren tattasai, sai mu juye a cikin miyar, sai mu juya ta, mu juya ta, sai an juya ta sosai saboda kun san sauce ɗin ta albasa ce. Sai mu zuba spices ɗinmu tare da duk wani kalar kayan ƙanshi da muke buƙata. Kun san dai sauce ɗin na albasa ce, dole albasa za ta fi yawa. Shi yasa sai kun tsaya kun jujjuya sosai yadda kayan miyan zai shige jikin albasar su haɗa jikinsu sosai. Idan kin jujjuya ya haɗa jikin shi, Sai ki ɗan samu murfi ki ɗan yi cover ɗin shi. To kun ga nan bayan mun yi, mun buɗe, kun ga ta ɗan yi laushi, ta ɗan fara haɗa jikinta tare da kayan nan da muka zuba. Za ki ɗan ƙara barinta for 5 minutes haka. Yau to kun gani bayan minti 5 ga shi nan yadda ta yi. Kun ga miyan mu ta fara yi, ta ma yi zan ce, tun da gashi nan ta haɗe jikinta. Mun gama wannan miya, da ita za a ci da doya, kuma akwai daɗi. Ku danna mana subscribe.